Haqqa qadrihi. Wannan guri mai albarka da aka gayyace mu, mun yi farin ciki da wannan gayyata, saboda babu abin da yake babban arziki a rayuwar ɗan adam da ya kai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da yasa na muka ce haka shine Allah bai halicci kowa da komai ba. Ma'ana, in ana maganar kowa da komai, ba ana maganar mutane ba ne ko aljannu, ana maganar al'alamina, dukkan wani abu da mai rai da marar rai ya samu ne saboda daraja da girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda
Ya nuna matsayi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya sa ma aka so halitta, kuma saboda a gwada matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya sa za a tashi kiyama a tsaya a filin mahashar don a nuna matsayi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To, duk nan malamai na ne na Allah ya sa an gane wani abu da ya faru a gurin nan, wanda ba a yi mana haka a gidan sarauta sai a gaban sarki. To amma mu kuma a cikin sarautar Kano, ɓangaren da ya haife mu ɓangare ne gaba ɗaya, ba ma bambancewa da komai, amma mu mun fito a ɓangare na Tijjaniya, na ɗariƙa. Duk wanda ya san kakanmu Sarkin Kano Muhammad Sanusi na ɗaya, ba sai an gaya masa me muka gada ba. A gurin nan an ga na yi wani abu kamar sarkin Kano ne gurin, amma girmamawa ne ga bayan Allah. Na farko, mun tako mun shigo wannan gurin ba kamar yadda sauran hakimai suke yi ba, ba takalmi ba, saboda kada mu girman bayan Allah, ba za mu iya taka jinin manzan Allah takalmi ba, ba za mu iya taka sharifai da takalmi ba, ba za mu iya taka malamanmu da takalmi ba. Aka zo a gurin nan, na zo na samu malamina da nake karatun littattafai a gurinsa, saboda duk ilimin mutum, ni yanzu profesa ne ni a university, amma duk ilimin mutum idan ba shi da ilimin addini, musamman ilimi da zai sa ya gane matsayi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ilimin banza ne, ilimi ne da zai ƙara masa ma jahilci, saboda zai koya maka ka rena mutane, ka rena malamai, ka rena bayan Allah auliya'u, ka rena sharifai. To ai kuma an taɓe kenan. To saboda haka da muka zo nan, na samu Sheikh Malam Nasir, inda nake a gurinsa nake karatu har yanzu. Wannan maulidin ne ya hana ni ma in je makaranta, saboda abin da zan ina so a ƙara gaya wa matasa amfanin karatu. Sarauta bata hana ni ci gaba da neman ilimi ba, sarauta da ilimin boko bai hana ni ci gaba da neman karatu ba. To Allah ya ce arifni qabla an ta'budu, ka ma san ni tukunna kafin ka bauta mu. Mai ta'alimin yana magana, yana cewa barna babba shine malami wata kalmar mai ƙetare iyakokin Ubangiji, amma ko akwai mai jahilin mutanassikun. Amma abin da ya fi haka illa da muni a musulunci shine jahilin ma da yake bauta. Saboda haka ina kira a gare mu, saboda umarni na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ƴaƴanmu da matanmu da komai da Allah ya ba mu zai tambaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukan ku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku abin da aka sa a ƙarƙashin ku saboda ku ba da tarbiyyarsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladukum ala salasi kisa, ku ladabtar, ku tabbata ƴaƴanku sun taso akan ɗabi'u guda uku. Hubbi nabiyikum, na farko san annabinku, wa hubbi ahli baitihi, da san ahalin gidansa shine sharifai. To mu ƴan Tijjaniya ma muna ganin bayan ma jini na Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan ko ganyen bishiyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da zai fito a bakin mu na girmamawa ne zuwa gare shi. Dukkan wani abu shi za ka ji ƴan abin nan mutane wanda suka taso cikin ɗariƙa, cikin ladabi, fassarar su ta Qur'ani daban ce, fassarar hadisi daban ne. Shi larabci yare ne, kuma yare ne mai girma, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku girmama Larabawa saboda ni Balarabe ne, na fito a cikin Larabawa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ne yake cewa wa qira'atul Qur'an, da karatu na Alqur'ani. Wannan abubuwa guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ladabtar da 'ya'yanmu a cikin sa. To abubuwa ne da yawa wanda ba na son gaskiya in shiga ciki, saboda malamai sun riga sun yi addressing issue din. Ba issue ne, ma'ana ba magana ce da za mu so nan muna ta yi ba, amma ana cikin wani zamani mai haɗari wanda idan mutum bai hankali ba, gaba ɗaya ma imanin naka za a farauce shi, za a ƙwace shi, mutum Allah ya kiyaye ya je ya shiga halaka da azaba ta Ubangiji. Saboda addinin mutum zai rushe, tabbas zai rushe idan yana wasa da al'amari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yana wulaƙanta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ko duk abin da ya shafi manzon Allah. Addinin ka gaba ɗaya da musuluncin ka zai iya rushewa. Saboda haka mu kiyaye duk abin da ya shafi janabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne na girmamawa. Gurin maulidi an zo, alhamdulillah, kamar yadda Sheikh Malam Munir ya faɗa cewa wannan maulidin yana cikin maulidi da ake samun natsuwa da ladabi da rashin hayaniya. Wani maulidin za ka ga wasu ma sun koma gefe ɗaya, ana ta wasu abubuwa da ba su kamata ba, wanda bai kamata ba. Duk inda aka ce an yi majalisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kamata ya ce girmamawa ne a wannan gurin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ya inkari ko kai ya inkari, Allah ya tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne na Ubangiji, kuma saboda shi aka halicci kowa da komai. Allah yana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi izni wa sirajan munira. Wannan ayar na faɗe ta a gurin maulidi a nuna cewa to wani irin fassara ko mutum yake so a gaya masa cewa annabin hasken Ubangiji ne. Sannan Annabi Musa ma alaihi salatu wassalam, misali akwai a cikin suratul Taha yana cewa inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fa khala'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. To yanzu misali idan ka zo ka ɗauki wannan ayar ka ce wannan wutar ba Ubangiji bace, ya sunanka? To sannan kuma a ta kikiki ana ta ja in ja da kai dan an ce annabi hasken Allah ne, ka zo kana inkari. Dan an ce annabi yayi Isra'i ka ce bai yi ba. An ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ai annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne irin mutane, mutum ne amma ba irin mutane ba. Kuma abubuwa a hadisai da yawa sun tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne irin mutane ba. Abin da yake dan adam, ordinary human being, ba zai iya yin sa. Saboda haka daga nan ya kamata a yi taslimi a sallama. Kuma shi Allah shi ya shaida cewa zai ɗaukaki ambato na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu kafin a yi maulidi, Ubangiji ya faɗi ba za a yi maulidi a cikin Alƙur'ani: wa rafa'ana laka zikraka. To duk ambato na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya ɗaukaka shi, kuma ba yadda za a yi a samu rahamar Ubangiji idan ba ta ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina kira musamman ga matasa a koma makaranta a yi karatu. Ibada ba ta yiwuwa, aƙida wannan wani abu ne daban, ba shi sai ka yi ɗariƙa ko wani abu ba, amma dai ka zama mai kiyaye mutunci da martaba da girma na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aƙidar da kake yi ba a hana ka ba, shi wannan wani abu ne da za a iya cewa rabo ne. To amma kuma girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulul amri. Allah aka ya ce dan kana wa Allah da'a ba ka ganin girman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwan Allah da kai. Saboda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne saboda ya gwada, ya yantar da kai, ya kawo maka shari'ar ubangijin, ya gwada maka waye ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba zan tsawaita ba. A khairul kalam ma qalla wa dalla, in ji malamai. Mafi karanci, mafi alkhairin magana ko wace iri ce, shine abin da ya karanta kuma ya shirya zuwa ga gaskiya. Saboda haka ba za mu yi magana da yawa ba. Duk abin da za mu faɗa malamai sun faɗa, duk abin da kuma ba mu ce ba ba za mu iya faɗarsa ba. Shek Malam Munir, Allah ya saka masa alkhairi, ya faɗi cewa duk iya ƙoƙarinka in waƙi kake yi, idan karanta hadisai kake yi, Idan karanta Alkur'ani kake, kai malami ne mai fassara Alkur'ani, ba za ka iya faɗar iya gwargwadon matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba har ka gama duniya, har abar duniya, har Allah ya busa ƙaho, ai sa a busa ƙaho, duk mu tafi mu koma ga Allah. Saboda Allah ya gaya mana kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Dole za a bar duniya. To wannan ma ya isa kasancewa an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu bawan Allah ne wanda ya cancanci ya wajaba ka girmama shi. Saboda haka ina kira ga 'yan uwa, dan Allah dan Annabi, a tsaya a kiyaye martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma duk abin da muka san zai taba janabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu kiyaye. Allah ya sa mu dace, Allah ya bamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan jawabai da aka ji jawabai ne daga bakin wanda Shehu Ibrahim ya ce wa kakansu shine sarkin malamai, malamin sarakuna, jikan Halifa Sunusi ne. A buɗa, yawa a buɗa. Sannan duk wanda ba su ci abinci ba su wakilta jagoransu ya zama ɗan kwamiti irin wanda ya sa wannan a ankon, su wakilta ya je ya sha abinci, saboda wani bin akan tanadi abinci kuma a tafi a bashi. Duk wanda ba su ci abinci ba su nemi ɗaya daga cikin yan kwamiti wanda ya sa irin wannan kayan ya an san musu abinci. Kamar yadda muka ji wannan jawabi da ɗan madamin Kano ya gabatar, jikan sarki Sunusi ne, Halifa Sunusi na farko, kuma kanin sarki na yanzu ne wanda Shehu Ibrahim ya halifantar da shi, ya ce shi ne sarkin malamai, malamin sarakuna. Wannan jawaban da aka ji mun tabbatar cewar to in ana gada ilimi sun gada. Allah ya faɗi Alƙur'ani: wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Dan haka in mun ji wannan jawabi daga bakin su ba abun mamaki bane, abin da suka gada ne. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma ya ishe mu allura magana da ya faɗa mana. Gashi sarki, gashi profesa, gashi mai dala, ga mulki, amma har yanzu yana zuwa ɗaukar karatu. Wannan ya ishe mu. Manzo Allah yana cewa utlubul ilma min al-mahdi ila al-lahdi, tun kana zanin goyo ka nemi ilimi har ka shiga cikin likafani. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinda Allah ya ce masa wa qur rabbi zidni ilma. Shi Ibrahim a cikin Tabsiratul Anam ya kawo mutane guda bakwai wanda Allah ya ba wa ilimi, sanadiyar ilimin kuma Allah ya ba su wani mukami a sanadiyar ilimin. Dan haka ba tsawaita zan yi ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai malamai da yawa a wannan waje, sannan da yawa sun gabatar da jawabi tun farko. Sheikh Abubakar Maɗatai shi ya fara gabatar da muhadara, sannan limamin Malam Nasir, limamin masallacin Murtala, wanda shine na'ibi na shugaban limamai na jihar Kano, Alhaji Malam Yashin Mudi Salga, ya gabatar da jawabi. Manya-manyan malamai sun gabatar da jawabi a wannan waje, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma har yanzu da kwai tanade-tanade da aka yi, musamman akwai wanda ya shahara a wannan lokaci wajen kare martaba ta manzan Allah, wanda mun faɗi a baya cewa manzan Allah yakan yi wa Hassan bin Sabit bishara da cewar muddin kana kare ni to mala'ika Jibril yana karfafan ka, yana ce masa takallam wa ruhul qudus ma'aka. Dan haka akwai ɗaya daga cikin malaman da ya shahara a wannan mazauni wanda shi za mu bawa abin magana, duk da cewar akwai bijimin malami Wanda shi ma aikin yaɗa soyayyar manzan Allah a Shehu Mansur Imam yana wannan waje, amma za mu gabatar da Sheikh a Arabiola, wanda yake wa Shehu Abul Fatih diwani. Da haka shi za mu fara gabatarwa a yanzu, wanda ya shahara irin karatuttuka da yake yi, masha Allah, gwanin sha'awa, yana nesa, amma yau gashi cikin nufi na Allah Alhaji Mustapha ya kawo mana kusa da shi, ya kawo shi kusa da mu, mu ji jawabin daga bakin shi. Akan muka Allah ya saka da alkhairi. Sai a dawo kujerar da za a haskaka. Sannan muna wa Khalifa Malam Mutari, tun da ya shigo wannan waje, duk da dai shi ma dan kwamiti ne. Ga Malam Abdullahi mai diwani, wanda in ya gama za mu ba shi diwani. A yanda tsari ya taho cewar Malam Abdullahi mai diwani, kwamiti ya tura masa takarda ma cewar idan Sharif ya zo zai gabatar da diwani, amma haka Allah ya tsara dan diwani. Sannan mu ba a Shehu Mansur. Aka muka Allah, bismillah ayi.